Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa masu kallo gami da sauraron mu, yau ma kuna tare da mu a cikin littafin fassarar littafin Maqamat na Badi'u Zaman al-Imam Al-Hamdani. Insha Allah tabaraka ta'ala, yau za mu ƙarasa ƙarshen muƙama ta biyu, inda yake cewa ƙala Isa ibn Hisham, Malam Isa ɗin Hisham ya ce fa akastu min al-khisi akhzatan, sai na ruko damƙa ɗaya daga cikin buhu, wa nultuhu iyaha, sai na bashi wannan damƙa. Faƙala, sai ce, sai wannan waƙa: ya man anani bi jamili birrihi, afdi ila Allahi bi husni sirrihi, wastahfazillaha jamila satrihi, in kana la taqata li bi shukrihi, wallahu rabbi min wara'i ajrihi. Yace ya man anani bi jamili birrihi, ya wanda ya nufe ni da kyakkyawan alkhairinsa, abdi ilallahi bi husni birrihi, ina tafiya zuwa ga Allah da kyakkyawan sirrinsa, wastahfazillaha, ka nemi kiyayewan Allah na jamila satrihi, na kyakkyawan suturcewansa, in kana la taqata li bi shukrihi, in bani da iko da gode masa, to fallahu rabbi min wara'i ajrihi, Allah shine majibincin, Allah ubangiji na shine majibincin ladansa. Qala Isa ibn Hisham, Isa ɗin Hisham ya ce fa qultu lahu, sai nace masa inna fil kisi fadlan, nace masa ai a cikin buhun akwai ragowa. Fabruzli an batinika, gaya min baɗininka, bayyana min baɗininka, gaya min haƙiƙanka. Ukhrij ilaika an akrihi, zan fito maka da shi har ƙarshen sa, zan fito maka da duk abin da yake cikin buhun na baka. Fa amma lisamahu, sai ya gusar da amawalinsa, ma'ana da yana rufe da rawani ya lulluɓe fuskar sa ya haka. To da na gaya masa haka nace in dai ya bayyana min haƙiƙarsa zan bashi ragowar wannan kuɗi, sai ya cire amawalin nasa domin na gane shi. Fa idza wallahi shaykhuna Abul Fatih al-Iskandari, wallahi sai na ga shehin nan ne namu Abul Fatih al-Iskandari. Fa qultu, sai nace wai hak, sai nace Allah sarkinka, ayyu dahiyatin anta, kai wannan irin masifaffan mai wayo ne. Fa qala, sai ce, sai wannan waƙa baiti uku: faqad dil umra tashbiha ala nasi wa tamwiha, ara al ayyama la tabqa ala halin fa'akiha, fa yawman sharruha fiha wa yawman shirrati fiha. Sai wannan waƙa ya ce faqad dil umra tashbiha, sai wato yana bayar da shawara ga mutane, wai ka ƙarar da rayuwarka tashbiha a cikin kamanceceniya, yau kai wannan kama da wannan, gobe kai kama da wannan, alan nasi ga mutane, wata muhiya, kuma ka ƙarar da rayuwarka cikin rufa-rufa, kar ka yadda bai san haƙiƙaninka. Yau kai wannan rufa-rufa dan ka biya buƙatarka, kai wannan rufa-rufa dan ka biya buƙatarka. Sai ce aral ayyama la tabqa ala halin, na ga yau da gobe ba ta ɗorewa akan hali ɗaya. Yau wancan yayi arziki, gobe wancan ya mutu, jibi wancan kaza, wancan yayi kaza. Yau da gobe ba ta ɗorewa a hali ɗaya, kullum Allah yana canza al'amura. To tunda haka ne, ya ce na ga yau da gobe ba ta ɗorewa a hali ɗaya, fa a hakiha, ballantana na kwaikwayi yau da goben. Ma'ana tunda yau da gobe ba ta tsayawa a hali ɗaya, ni ma ba zan tsaya a hali ɗaya ba. Yau za ka iya ganin na a malami, gobe ka je ka gani a cikakken tantiri a guri kaza. In ji shi ba in ji ni ba. Fa yawman sharru hafiya, wataran sharrin yau da gobe yana kaina, a ganin cikin kunci, babu abin da za a ci, babu wataran. Wa yawman shirrati fiha, wataran kuma nishaɗi na yana cikin yau da gobe. Na samu al'amura na biya bukatuna, to sai a ganni kuma cikin nishaɗi. To wannan shine ƙarshen muƙama ta biyu, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka ku biyo mu a cikin muƙama ta uku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.